Wato ina so ku ɗauki darasi game da wannan bidiyon na wannan bawan Allah da ya je gaban ɗakin Ka'aba yana neman Allah Subhanahu wa ta'ala ya bi masa haƙƙinsa game da wani maƙwabcinsa ko wani abokinsa da ya cuce shi dangane da abin da ya shafi gidansa, ma'ana ya ƙwace masa gida. Maganganun da yake yi a jikin ɗakin Ka'aba yana da matuƙar hatsari, yayin da yake cewa na kawo ƙaranka gaban mai duka, sannan kuma na san zaka mutu, ni ma zan mutu, kuma zan jira ka a siraɗi, zaka zo zaka biya ni haƙƙina. Har kullum jama'a, abin da nake so in ja mana hankali shine mu kiyayi haƙƙoƙin mutane. Akwai wani matashi a wani zamani, a wani lokaci, wata rana zai fita, sai ya gaya wa mahaifiyarsa, yake ce mata, ya mahaifiyata, ki yi min nasiha. Sai mahaifiyar ta buɗe baki ta ce ma wannan ɗa, ta ce masa, ina maka nasiha ka kiyaye Allah ya isan mutane, ka kiyaye Allah ya isan mutane. Dan duk mutumin da ya maka Allah ya isa, to ko shakka babu ya gama da rayuwarka. Ba za ka sake jin daɗin rayuwarka ba, kuma a lahira za ka je ka tadda azaba da mummunan sakamako na cutar da ɗan uwanka musulmi da kai. Shi yasa wata rana a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya taɓa tambayan sahabbai lokacin da suka je ƙasar Habasha, sai ce menene abin mamaki da ku gani a ƙasar Habasha? Sai wani sahabi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tafi sai muka ga wani matashi, wata tsohuwa tana ɗauke da tulun ruwa a kanta. Wannan matashi majiyin ƙarfi ya zo ya tunkuɗe ta, tulun ya faɗi ya fashe, matan nan ta faɗi ƙasa. Wannan mata ta yi Allah ya isa ga wannan mutumi da ya cutar da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kaifa yuqaddisu Allahu qauman ko kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khazu li da'ifihim min shadidihim. Taya Allah subhanahu wa ta'ala zai tsarkake al'umman da masu ƙarfi da kuma iko da fawa ba sa iya karɓo masu rauni haƙƙinsu, sai dai Allah ya isa. Kenan yana nuna mana cewa a rayuwa mu guji da abin da ya shafi haƙƙoƙin mutane. Zai yiwu a wayi gari cikin rayuwa kana ta shan wahala, ko kuma kai wani rashin lafiyan da ka kasa warkewa, ko kuma kai ta ganin bala'i da matsaloli sun ƙi warwarewa, kai kuma ba bakin iyaye ne da kai ba. Na farko. Na biyu, ba wai saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala kake ba da zai sa ka faɗa cikin wannan halin. To idan ka tuntuɓi wa'innan matsalolin guda biyu kaga babu, kuma na uku kana yawan kula da sallah akan lokaci, amma kake ganin rayuwarka in banda koma baya ba abin da kake samu, to ina baka shawara ka binciki abubuwa na huɗu. Shine ka binciki haƙƙoƙin mutane da ka san ka taɓa, ko ta mutuncinsu, ko ta dukiyansu, ko ta ahalinsu. Duk abin da ka sani mutane za su yi maka Allah ya isa aka, yana hana ka zama lafiya, yana hana ka ci gaba. Ni ganau ne, jiyau ne game da wayannan abubuwa. To ko shakka babu jama'a, wannan bidiyo na wannan bawan Allah yana matuƙar tasiri kuma yana da ban tsoro, yadda mutane a yau aka wayi gari mutane ba sa tsoron Allah ya isa, ba sa tsoron kai musu baki kan abin da ya hake haƙƙinsu ne. Har ma ka ga mutum yana cewa inda Allah bai isa ba zai halicce ka, ai da ma isasshe ne shi Allah. Ko shakka babu a waye gari mutum baya tsoron mutane su yi masa Allah ya isa akan abin da yake haƙƙin su ne, shi kuma ya zauna ya ci wannan haƙƙin, baya tunanin abin da zai biyo baya. Ko shakka babu wannan yana iya sabbaba masa musifu masu yawa, sannan tun daga nan duniya zai rasa natsuwa, a lahira kuma Allah ya kama shi da azaba. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa tanamu aynaka la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran. Sai yake cewa wato tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lan tanami. Kar ka yi zalunci, muddan kana da daman yin zaluncin, kar ka sake kai a lokacin da ka samu dama. Domin shi a lokacin wanda ka zalunta yana kwance yana bacci, yana ya kasa bacci, kai kuma kana kwance kana bacci, shi kuma wanda ka zalunta ya kasa bacci yana ta juyawa, yana kiran Allah ya saka masa game da zaluncin da kai masa. To wa'innan abubuwa suna daga cikin sila da suke lalata rayuwarmu, kuma yana da matuƙar muhimmanci mutane su kiyaye duk abin da zai zama taɓa alfarman wasu ne ko kuma cutar mutane. Ka tabbatar da cewa baka zama mai cutar mutane a duniya ba. Domin mutanen da suka fi kowa koma baya, suka fi kowa samun matsala a rayuwa, su ne mutanen da suka zamanto cewa suna cutar mutane. Shi yasa annabi ya ce man gashana falaysa minna, babu wanda zai yi cuta a cikin mu face ya fita daga cikin mu, ya zama baya tare da mu.
Wannan nasiha ce kuma jan hankali ne zuwa ga mutane, mu kiyaye haƙoƙin mutane, domin wannan yana hana mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajju ma ja'a mujmalan fil Qur'an, haka aikin hajji bai taho a dunkulaci, bai taho, wato alhajju ja'a mujmalan fil Qur'an, shi ma aikin hajji a dunkule ya zo cikin Qur'ani, ba za ka ga jawabinsa cikakke ba sai ka koma hadisai. Wa wukila bayanuhu ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda haka aka jingina, aka wakilta annabi ya jawabi. Hajja bil muslimina fi hajjatil wada, annabi yayi hajji wa musulmi a hajjin bankwana, wa qala, ya ce li ta'khuzu anni manasikakum, ai ta'allamu min af'ali, kowa ya koyi da ni game da aikin da na yi aikin hajji, wa aqwali, da maganganun da na yi, ma tu'adduna bihi manasikakum, kamar yadda kuke koyi ko kuma kuke yi lokacin bauta. Wallahu jalla wa ala yaqulu, Allah da kansa yana cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, lalle abin koyi ya kasance mai kyau akan annabinku, liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, yake fatan samun lada da kuma samun lahira, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci wato ayyukan, wai ya ambaci Allah da yawa. Kenan kaga a nan idan an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a komai ya shiga, a komai ana buƙatar kai koyi da manzo Allah. Saka ba yi sallah kawai ba, haka a cikin har yadda annabi yake cin abinci ana so ka koya, har yadda yake sa kaya ana so ka koya, har kalan kayan da annabi ya sa duka yana cikin laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Yaya annabi yake sa takalmi, ya yake cirewa, ya yake shiga bayi, ya yake fitowa. Wannan yana da muhimmanci a wajen duk wani musulmin kirki da ya san darajar manzo Allah. An bayyana abin da kyau, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam role model ne, shi ake so a yi koyi, shi ake so a ga yayi. So ba wanda zai baka kuma labarin yadda annabi ya sewa sai sahabbai. To su kuma abin da sahabban suka ga annabi yayi wahayi ne? Ai ba wahayi ba ne, sai dai su gani su ce ya faɗa. To abin da za su ce ya faɗa din, to shi ake ruwaitowa a matsayin wa hadisai ko? Amma ba wai abu ne wanda ya sauko ce a an ce wa annabi. Dole akwai wani abin da za su ga annabi ne yake yi, kuma ko wani abin su mai tambaya, ko wani abin, ko kuma wani abin da zai yin da bai saba wa shari'a ba, ko kuma wani abin da ya takaita gare shi ne. Akwai abubuwan da dama da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi kuma ba a so wani ya koyi da shi, shi kada yake so ya kayan shi. To da ya ce da kare, to ya za a mu tantance wannan? Kaga abin da ya zo mana, manzo Allah ya auri mata nawa? Ya auri mata tara. Amma duk musulmi zai auri mata tara? Nawa aka ce aura? Hudu. Amma shi manzo Allah ce, Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai muka ba mu dama, banda sauran wa, banda sauran mu'minai sallallahu alaihi wasallama. So akwai abubuwa da yawa da annabi yakan yi shi bai shafi wasu ba, akwai abubuwan kuma da ya shafi sauran musulmi. To inda ya shafi musulmai duka so ake ai koyi da annabi. A cikin koyi da annabi akwai abin da kai koyi da shi wajibi ne kai koyi da shi, akwai abin da sunna ne, akwai abin da mustahabbi ne, akwai kuma abin da haramun ne kai koyi da shi. Kun ga wayannan duka ya za mu tantance su? Sai wayanda suka zauna gabansa su za su yi maka jawabin irin kaza da yayi, kaza da yayi. Yanzu wa zai gaya maka yadda annabi ya sa sutura? Kuma sa sutura ai akwai buƙatar muhimmancin musanya annabi ya sa. Allah yana ce masa wasu ya baka fatahhir, kayanka ka tsarkake su. Amma sahabbai su suka nuna ga yadda annabi ya sa kaya, ga yadda yi kaza, ga yadda yi kaza. To dole in kana so ka zama cikakken masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da aka ce annabi yayi to ka yi ƙoƙari ka dinga koyi da shi. Da haka sahabbai koyo manzo Allah ya zuba sai sun zuba saboda bala'in koyi da shi da suke yi. To aka ce ku koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fal qur'anu muhtajun ila sunna litubayyinahu. Qur'ani ya fi tsananin buƙatan sunna saboda ya bayyana shi. Fallazi ya'khudhu alqur'ana faqat, duk mutumin da yake riƙe qur'ani kadai wai shi da ita kadai zai imani, to kad ya kunu qad qada alqur'ana amma bayyanahu wa ma yuwaddihu. To yanzu ya raba qur'ani da wanda zai masa jawabi. Kana da almajiri sai ya zo ce zai fara karatu a wajenka, sai ka ce bismillah, to qur'ani zan koya.
To duk wanda ya san karatu da yadda ake yin sa ya sani daga gardi ya sauke. Idan kana zaure ne, ba irin karatun allo da ake zalla ba, karatu da ake bayan an sauke me ake yi? Sai kuma za a fara bibiyan fassara me ake nufi. Waye zai masa jawabin fassara? Malamin sa. Shi kuma malamin a ina ya samo fassara? Dole ko kaji ko kaso, in dai fassara ta gaskiya ake nema, za a koma ina? Za a koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba za a yi ta bankaura ko za ta fassara ba daidai ba, kamar yadda wasu ke a yau. Ayoyi ne za a ga gashi na ana murɗa wuyansu, fassaran ba haka take ba.